Baba Suda, Sarkin Labari. Sama tawu ta sauko ta kuma yi tsalle ta dire ta ce wai wallahi sai dai ya zaɓa, idan ita ɗin ce to itan, idan kuma ƙawarta ta yake so to ya zauna da ita.
Ya zaɓa ni ɗin ko ni ɗin ko ita ɗin ita ɗin.
To, a hannu guda shi kuma ya dage iya wuya sai an yi.
Saboda ni na san alherin abin.
Ita kuwa wata daga ƙawarta ta fara zuwa gidanta, sai kawai ta fara sansanar mata mai gida.
Auren ta ma zai yi yanzu, kuɗi ma kawai zai kai.
A hannu guda kuma wani da ake zargin ɗan damfara ne mai ƙarfin hali, ya yi kutse har cikin gidan gwamnatin jihar Kano.
Muka shiga har jikin masallaci na gidan gwamnati nan Gamman House, a cikin gidan Gamman House.
Ina kake kai mijin mai jego? Likitoci sun ba da sirrin da ɗan jaririnka zai zauna da kumatunsa tun na haihuwa, sai dai idan kai ne ka ƙyala matar taka ka ji tausayinta don ta haihu.
Jarirai ana haifar su da siffa mai kyau, jikinsu limi-limi, kumatunsu bulbulbul.
A dausayin ma'aurata kuwa, za mu ji mata ‘yan a tashi ai karatun soyayya da kuma kallon haka da haka a manyan wayoyin hannu. Amma kuma idan lokacin sallah ya yi sai su ringa hamma da miƙa wai sun gaji shaiɗan ya zo.
Shin kin san Allah?
Ku dai kawai, ku biyo mu cikin shirin ku ji cikakkun rahotannin har da wasunsu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallamar, ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Talata. Hasali ma shi ya sa muka kira shi da suna Ɗan Tala. Amma gabanin mu kwance ƙullin rigizar rahotannin da ɗan talar ya ƙullo domin ku, za mu fara yada zango a teburin labarai mu karɓa taƙaice.
Babbar kotun tarayya da ke Kano ƙarƙashin mai shari'a AM Liman ta kori ƙarar da Alhaji Ahmadu Haruna Zago ya shigar gabanta na ƙalubalantar shugabancin Abdullahi Abbas. Yayin zaman kotun na yau, mai shari'a ya ce ya kori shari'ar ne saboda masu ƙara ba su sanya hukumar zaɓe a cikin ƙorafinsu ba. Lauyan wanda ake ƙara, Barista Masalena Zuru, ya ce dama tun farko sun shaida wa kotun cewa ba ta da hurumin sauraron ƙarar. Hukumar da ke kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano, Karota, ta gargaɗi matuƙa ababen hawan da su kaucewa bin hannun da ba nasu ba yayin da suke tsaka da tuƙi a kan hanya domin kaucewa afkuwar haɗura. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, Nabilisi Abubakar Kofar Na'isa, ya bayyana hakan ga wakilinmu na 'yan Zazu, Abubakar Sabo, a yau. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakuri.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Maryam Shehu Dalhatu da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun dalilan da kan sanya wasu matan su daɗe ba aure suna jira.
‘Yan mata da samari a haɗa rufa a juna asiri, sako daga Hassan Tela Kumbotso. Burin samun nagari mai rufin asiri shine mafita, daga Sadiq Pele Indabawa. Shamsiya Musa Tudun Wadar ɗan Kade take cewa maganar ki haƙin Anti Manira, wasu ma a gidansu ko keke babu. ‘Yan mata masu jin sai mai mota kuna ruwa, ruwan ma na kwata, daga Sharif Kamal Dukawa. Shu'aibu Kanar ɗan Gora yake cewa ‘yan mata a daina jan aji ko kwaɗayi ko a samu shiga. Sako daga Ahmad Ja'in. Tofa, ‘yan mata da samari a tsaya a nemi zaɓin Allah ba a tsaya ruwan ido ba. Sako daga Alawiya Ja'in gidan Gabas.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun irin matan nan ne ‘yan ina da ƙofa daga sun ga dama-dama sai kawai su dama, duk wacce te sake su yi wub da mijinta, ko da kuwa babbar ƙawarsu ce su babu ruwansu, in dai za ta sake su fara zuwa gida wajenta. Ko kuma ma uwa uba matar mai surutu ce ba ta san mutuncin sirrin gidanta ba, Te ta barbaɗa surutu tana gaya wa ƙawar cewa, wai iya kaza kawai yake mata amma banda kaza, ita kuma kawai tebakan tana sauraranta, tana faɗa tana girgiɗa kai kamar tana goyon bayanta. Ashe bakan kawai ta yi kaji mage mai kwanciyar ɗaukar rai. Ana nan kafin a farga sai kawai a jihar ta fara sansanarsa za ta yi wuf da shi, kamar yadda ta faru a kan maƙociyar wata mata, da ta shaida wa jakadiya Khadija Ishaq Muhammad cewa ita maƙociyar tata da jita-jita ma ta fara jin labarin a unguwa.
Zahiri kuwa an yi wannan mun gani. Maƙociyarta ce, ga gida ga gida. Ƙawaye ne fa sosai sosai ba kake ce wai na wannan ba, aminai ma za a ce tunda aminci ai ya wuce ƙawa. Kwatsan sai ta fara jin labari dai jita jita dai a gari. Sai ran nan kawai dai sai ta tare shi da zancen. Sai ya gaya mata ya ce mata ai da gaske ne. Auren ta ma zai yi yanzu kuɗi ma kawai zai kai. Ai ko in gaya miki sai gashi kuwa ta aure shi tsaf in gaya miki.
To, ita dai wata ta ce da ita ce wannan mata, wai wallahi da sama za ta hau ta sauko ta kuma yi tsalle ta dire, ta ce sai dai ya zaɓa idan itan itan idan kuma ƙawarta ta yake so to ya zauna da ita.
Ya zaɓa ni ɗin ko ni ɗin ko ita ɗin ita ɗin. Akwai zan iya haƙura dan kamar cin amana ne.
To, hajiya ai ita ma wannan ɗin hakan akai. Dan maƙociyar tata ta ce faɗa ne ma ya fara ɓarkewa a tsakani.
Ya dawo tsakaninta da wannan ƙawa ta tafi shikenan kuma fa sai maganganu na ɓatanci ai ta riga ta san komai na ta dama menene menene ke ƙarshe dai har sai da matan na ita dai uwar gidan dai ta fita.
Kaji an yi mugun aikin, wanda ko Ubangiji da ya ce a yi shi ba ƙaunarsa yake ba, ko da dai wani magidancin da muka tambaye shi ko shin zai iya yin irin wannan auren ko da kuwa shi ma tasa uwar gidan za ta yi tutsu. Sai ya ce shi wai wallahi dagiya zai iya wuya sai an yi.
Saboda ni na san alherin abun, akwai wanda na ga yayi ya ji daɗin yin hakan. Ni ina goyon irin bayan wannan, koya mutum zai yi aure sai ya auri abokiyar.
Mata suna ɗaukan wani a matsayin cin amana, kai a matsayin ka na namiji kenan ko dai akwai wata ƙawar matarka da kake jin zafi?
Eh, gaskiya ni ma ina shirin wannan insha Allah, amma cin amana shine in ita matar bata sani ba.
To, malamin addinin musuluncin nan dai a nan Kano, Malam Aminu Khidir Ɗorayi ya ce, sai dai kawai a bar halak don kunya, amma dai ya halatta mutum ya auri ƙawar matar tasa.
A shari'ance mutum ya auri ƙawar matar shi, wannan a addinin musulunci babu wani abu da ya hana. Balma idan aka amuntu da juna zai fi kawo zaman lafiya, cewa ta san ta, ta san halinta, ta san abin da za ta aikata, ita ma ta san abin da za ta aikata, ta san abin da ba za ta aikata ba, ita ma ta san abin da ba za ta aikata ba. Sannan fuska ta biyu, babu zancen cin amana, domin aure ne ya ga yana son ta, ta ga tana son shi, kamar yadda tun a farko ita ma matar ta farko ya ga yana son ta, ta ga tana son shi, suka yi aure. So da haka idan ya ga ƙawarta gobe yana so, babu zancen cin amana in ya auro ta, babu komai a fuskar shari'a.
To, uwar gida ta cikin gida kin deji sai ki kiyaye, kar ki sake ki sako-sako ko ki ba da ƙofa ƙawar taki tewub da mai gidanki, kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Sai kuma rahoton da wasu kwastomomin sukan fuskanta a bankunansu tare da jakadiya Firdausi Usman Wakili.
A wasu lokuta al'umma sukan koka akan yadda suke samun jira da daɗewa a lokacin da suka je bankuna domin biyan bukatunsu. Lamarin dai yana ciwa al'umma tuwo a ƙwarya, kamar yadda wasu da muka samu damar zantawa da su a layin bankunan suka shaida mana.
Kusan 12 an bani nomba, ni ne kusan na 85 a kan layi. Har yanzu dai gashi layi dai baya tafiya dai tun 12.
To.
Tun ƙarfe 12 muna layi a banki, yanzu kuma ma ana neman kusan awa 3:30, kuma layi bai iso mu ba ma tun ɗazu.
Muna nan rana tana ta duka.
Mun ji ta bakin wani ma'aikacin banki da bai yarda mana da muryarsa ba, wanda ya ce suna iyakacin bakin ƙoƙarinsu, illa dai kawai abokan mu'amalar ne da yawa, gashi kuma suna da ƙayyadajjen lokacin tashi daga aikin. Dr. Abdulsalam Muhammad Gani, masani kan tattalin arziki a kwalejin Sa'adatu Rimi da ke nan Kano, ya yi mana fashin baƙin al'amarin ta wayar tarho.
Yadda suke gudanar da ayyukansu, za ki ga kamar ma ba san menene mahimmancin kastoma ba. Yanzu mafi yawancin bankunan mu ki shiga ki gani, za ki ga ba a da isassun guraren zaman customers idan sun je cikin banki. Ki lura ki gani yanzu gobe da za ki fita ƙarfe 8, za ki ga sun tattara mutane da yawa a waje ba ma a ciki ba, wasu a tsaitsaye, wasu a zaune, guraren zaman sun lallace, babu fanka, ba a tanaji tent, rumfuna da makamantansu ba. Kastoma ya zo wai birar da zai amfani da shi ya cika tela ko wani abu sai ta yawon neman sa. Maimakon bankuna tanaji wannan abin da tsare-tsare masu kama da haka. So ina ganin aka ɗauki waɗannan matakan da na ambace su zai taimaka matuƙa wajen kawo sauƙi wajen kyautata alaƙa da mu'amala tsakanin bankuna da customers ɗinsu da suke zuwa bankunan. Wannan shi ne.
Firdausu Usman, Baba Suda.
To nan kuma wasu ne da ake zargin ‘yan damfara ne masu ƙarfin hali, aka yi zargin sun yi kutse har cikin gidan gwamnatin jihar Kano, suka kuma tsara wani mutumi wai za a yi cinikin taki tirela har 10 ta ƙarƙashin hukumar bunƙasa ayyukan gona ta jihar Kano wato NADA.
Waya ana waya gun wani za a je security na farko ko zuwa har na ƙarshe sai ya kira a gidan gwamnati ya ba da waya, sun yi waya gun wani za a je su bari a wuce. Tukunna muka shiga har jikin masallaci na gidan gwamnati nan Gamman House, a cikin gidan Gamman House muka zo a masallaci, zo ya kan wannan yaron da faɗa ya za ka zo aka fake na mota a masallaci. Daga ƙarshe dai sai ce wannan harka tun da anan ne gidan gwamnati ba matsala. Sai zo aka lissafa kuɗi naira 1,480,000 ba 20,000 a 1,500,000. Daga baya wajen sallah asar list suka ce mu kai mota, da muka zo muka ɗebi motoci muka kai guri, aka yi magana motoci na ɗaukar taki na stoci ki ba ce ba taki ba da ma ɗaukar taki. Shikenan a wannan lokaci muka gane cewar 419 aka wannan harka.
Ya kuma ce, dalilin wani mutumi ne da ya taɓa taimakonsa a kasuwar Famsanta, ya je siyan waya wajensa.
Zo ya ce mun da Allah ina da karamar waya zan taimaka in sayar masa 1,000 ce da shi bai da kuɗi. Sai na ce ni ina da karamar waya 15 na saye ta. Sai na ɗauki wannan waya na ce gashi na bashi. Ya ce da Allah in kira shi ya gwada waya lafiyar waya. Na kira shi ya gwada lafiyar waya ya sami sin nan baɗi na. Daga nan washe gari na je gida ya kirawo ni ya ce mun na kyauta mar Allah ya saka masa mini da alkhairi, saboda haka zai taimaka mun. Na ce kamar ya fa? Ya ce muni akwai mai gidansa ina da taki na gwamnati yuriya da kamfa. Sai ce nemi wani ya saya ko la'adar na samu babu matsala.
To asirinsa dai ya toni ne, bayan da ɗan famsantar ya ta addu'a da kuma Allah Ubangiji ya amsa addu'ar tasa sai suka yi arangama da shi a wajen kwanar dawaki.
Sai na ga wannan mutum da muka haɗu na sayar waya 1,000 ija mun wannan masifar na gan shi shine na riƙe shi da ya ganni zai gudu na ce wallahi baka isa kwacewa. Muka zo muka yi ta fama da shar mutane suka zo wani zo wahi in sauyi na ce baka isa ba. Wasu suka zo suka taimaka mu aka zo aka ɗauko a da sau muka kai police station. Daga nan i ba mu dama da Allah ya amsa cewar haka aka yi muni. Sun raba kuɗi 80,000 80,000 su bakwai.
To bayan da shi kanwa uwar gamin ya zo hannu ya kuma faɗi wani da ake zargin abokin harƙallar tasa ne, shi ma kuma an kamo shi ɗin, inda aka gurfanar da su a gaban kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a shalkwatar hukumar Hizba, ƙarƙashin mai shari'a Sani Tanimu Sani Hausawa. Inda bayan an karanta musu tuhumar suka amsa sun yi, kotun kuma ta ce a saka su a hannun beli, amma sai sun kawo mai unguwa sannan kuma a kawo takardun gida mai ƙimar kuɗin, kuma da ke ba su cika sharaɗin belin ba sai aka tafi da su gidan gyaran hali, har ma kuma kafin tafiyar da su muka fara zantawa da ɗaya.
Wanda ya ce shi ma da shi aka yi rabon kuɗin.
Wannan kuɗi da aka kawo naira 75,000 ne, ni abin da na samu a ciki.
75,000 ka samu a ciki. An ce takin sto ɗin ma da aka je aka nuna na gwamnati ne, na hukumar NADA. Kana da wannan masaniyar?
Ban sani ba.
A cikin wanda ya karar ya ce har gidan gwamnatin Kano aka shigar da shi, aka tsara shi, aka yi bayani, aka nuna cewa ma'aikatan gwamnati ne, takin ma na gwamnati, kwangila ce za a yi harka mai kyau.
Ban taɓa ganin kowa ba in ban da wannan alhajin ba, ni ban san su ba kwata-kwata.
To, kowa dai ya ɗebo da zafi aka ce bakinsa, za mu je ga jakadiya Salma Hamisu Musa ta cikin fannin nan namu na lafiyar jarirai, inda za mu fara da shelar ina kake kai mijin mai jego. Likitoci sun ba da sirrin da jaririnka zai zauna da kumatunsa tun na haihuwa, sai dai idan kai ne ka ƙyala matar taka ka ji tausayinta don ta haihu.
A wannan makon ma muna tare da Dr. Hadiza Ashir da ke asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, inda za ta yi mana bayani akan rashin girman jarirai.
To a zahiri jarirai ana haifar su da siffa mai kyau, jikinsu limi-limi, kumatunsu bulbulbul, jikinsu a wadace. Yawanci jarirai ana haihuwansu da nauyi da ya kama da 2.5 kg har zuwa 3.9 kg, duk nauyinsu yayi daidai. To da zarar an haifi jariri, abin da jariri yake buƙata shine shayarwa, ruwan nono zalla. Ruwan nono na farkon nan yana ɗauke da sinadarai masu gina jiki, masu kare jiki da ƙwayoyin cuta. To yaro kuma ya kamata a ci gaba da bashi nono, nono zalla, ba tare da ruwa, ba tare da wani madara ko wani abu da za a ba yaro ba, nono zalla ake ba yaro. To idan dai ana ba yaro nono nan zalla, sati na farko yara sukan dan ragu saboda ruwa da yake jikinsu ya dan motse saboda fitowa waje. To amma bayan satin farko yara za su fara ci gaba da girma, kuma kowane rana yaro yana ƙara misalin gram 30 na nauyinsa. To in dai yaro yana shan nono a hankali a hankali, by the time yaro ya kai wata 3 nauyinsa ya nunku.
Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban rashin girman jarirai. Salma Hamis Musa, Baba Suda.
To yanzu kuma sai dausayin ma'aurata, tare da jakadiya Malama Hadiza Balanti ce ɗiyar masu gurasa, inda za mu ji mata ‘yan atashi ai karatun soyayya da kuma kallon haka da haka a manyan wayoyin hannu. Amma kuma idan lokacin sallah ya yi sai su ringa hamma da miƙa wai sun gaji shaiɗan ya zo, ka ji wai sai yanzu ne shaiɗan ɗin ya zo ba a lokacin wancan kallo ba.
Shin kin san Allah? Kaico da halin wasu matan, manyansu da ƙananansu. Suna da lokacin karanta labaran soyayya da na batsa, da labarin 'yan wasan kwaikwayo, da takarar sarauniyar kyau, da labaran mawaƙa da haddar waƙoƙi barkatai. Amma idan lokacin sallah ya zo sai su dinga miƙa ana hamma wai an gaji. Idan ubanta ko mijinta ya ce tashi ki yi sallah, sai kaga tana motsawa da ƙyar, ta yi sallar da ƙyar, wai ma dan tana shayin uban ko mijin. Amma wata ko in kula da umarnin ba za ta yi ba, sai dai ta ci gaba da sha'anin gabanta. Kin san Allah? To wallahi idan haka kike, rayuwarki ta duniya da ta lahira duk suna cikin haɗari. Ki yi sauri ki sauya hali. A nan za mu dakata, sai kuma makon gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Sunana Hadiza Balanti ce ɗiyan gurasa a cikin shirin Baba Suda.
To mai sauraro baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake rufewa da tammat bihamdillahi na barku lafiya, wassalamu alaikum.